Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwa Aljannar Duniya kashi na 10. Miƙewa yayi ya leƙa motar 'yan sanda ya gani har da mata kusan su 10. Malamai, lafiya kuke ta doka sallama sai ka ce wanda na yi sata? Daga ina? Wa kuke nema? Hukumar 'yan sanda ce daga headquarter. Na san hukumar 'yan sanda ce, ba zai wuce akan gota ma Daudu wuya da na yi ba a gidan dambe. Na san hukumar 'yan sanda ce, ba zai wuce akan gota ma Daudu wuya da na yi ba a gidan dambe. Hukuma wasa a kafa a gidan dambe na murnar bikina. Dakata, dakata malam, ko ka san Hajiya Jidda? Tsurewa Bala ya shiga zufa nan take. Eh, na santa. To ita ce ta shigar da ƙara cewar matar Rabi ta yi yunƙurin kashe ta. To Allah da ikon shi a safiyar yau Allah ya yi mata rasuwa sakamakon rotse mata kai da aka yi. Shiru Bala Caca ya tsorata ainun, ya ma rasa me zai ce. Kafin 'yan sandan nan su ankara, Bala Caca ya arce da gudu. Wani ɗan sandan cikinsu bai yi wata wata ba ya karɓi kafar Bala Caca. Faɗuwa ƙasa ya yarab, harbin ma bai same shi ba, ya goge kafar shi ne ya wuce. Kama Bala Caca aka yi aka sa a mota aka shiga gidan da aka haɗo da Ladin da Rabin duk aka karkata su. Anguwa ta cika ta batse. Bala Caca ya leƙo da kanshi sai kutuntume kutuntumen ashar yake ta yi, yana ta ma yara da manya unguwa da kuwa. Alawiya ta ruɗe sosai, sai sauri take ta zabgawa akan keken guragunta. Ita ce har titi bata ma sani ba. Mota ce ta nufo ta da gudu, hannun ta ɗaura aka ta runtsa idanu, ji kake kwatsam idanun nan nata a rufe tana jiran ta ji motar nan ta yi sama da ita. Sai ta ji shiru. A hankali ta buɗe idanunta, sai ta ga wannan motar a gefe ta daki wani itacen siyarwa da aka sa a ƙasa a titi. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon motar. A hankali ya zuro kafafuwan shi zuwa ƙasa. Wani takalmi ta hango ɗan ubansu mai rabi a rufe a buɗe, rabi a rufe rabi a buɗe, baƙi. Fitowa ya jikin shi sanye da shadda wagan bari mai ruwan toka, ɗinkin malum malum ne. Kayan nan sun sha surfani na alfarma da baƙin zare. Idanun shi sanye da gilashi baƙi, tsintsiyar hannun shi sanye da baƙin agogon fata mai kyan azurfa. Maimakon mai matsakaicin tsayi ne, siriri, amma kuma ƙirjin shi da faɗi sosai. Kalar fatar shi baƙi ne sosai, domin fatar shi har sheƙi take. Wata irin gurjajjiyar fata gare shi mai santsi da taushi. Kyakkyawa ne sosai, ga ido ga hanci. Sumar kan shi ya tara ta, ta tsaya a tsaye, ta yi afuro irin na samarin da can. Sumar shi ba mai tauri can ba kuma ba ta da laushi. Ya kafa hular shi baka akan sumar kan nashi, gashin ya dan suburbuɗo ta gefe da gefe. Tsallakowa ya a hankali zuwa wajen Alawiya, a gabanta ya tsaya yana kare mata kallo. Dan Allah ka yi haƙuri, ban san kun taho ba ne, hankali na baya jikina, a yi min afuwa. Gabaki ɗaya ta ruɗe, har hawaye take zubarwa. Bakinta ya ƙura ma idanu yana ƙare ma fuskar ta kallo. Amma baki ji ciwo ba ko? Ai lafiyar ki tafi komai, ranki shi daɗe. Ɗagowa ta tana kallon shi, murmushi ya sakar mata mai laushi, ya ɗaura da cewa ki dinga kulawa da titi, wannan babbar hanya ce, ya kamata ki san lafiyar ki tana da muhimmanci. Na bar ki lafiya. Juyawa yayi, ta sauke ajiyar zuciya tana mai da numfashi. Tsayawa yayi cak ya juyo. Ni suna na Abbi, kefa? Alawiya. Hannu ya ɗaga mata ya juya ya shige motar shi. Direba ya ja suka wuce. Alawiya ita ma gida ta koma tana kuka, hankalinta duk a tashe yake. Abuja, Gwarinpa. Baraka tana shan matsananciyar jinya mai wahalarwa. Ciwo ya ƙi mata sauƙi, ji take tamkar ciwon ma ƙaruwa yake. Tana samun kulawa ta musamman daga ɓangaren Alhaji Muktar. Duk wani shirin tafiya duk sun kammala, lokaci kawai suke jira su ɗaga. Yau Baraka ta samu dama dama har ta iya fitowa falo tana ɗan hutawa, amma a kaikaice take zama. Tana zaune jigum tana tunanin gida, mahaifiyarsu, yan uwanta da ma mahaifinta. Sai ta ji tana kewar komai na gidansu. Falon take ta kallo tana mamakin wai duk haɗuwar gidan nan gidan aurenta ne, da duk hidima da Alhaji Muktar yake ta faman yi da kashe mata kuɗi da yake yi duk dan farin cikin ta ne. Sai take ji a ranta ba ta da tamkar shi domin yana ba ta kulawa. Ta ɗauka tana daga cikin jerin matan da suka yi dacen gidan aure.
Juyowar da za ta yi, Alhaji Muktar ta gani tsaye, da dukkan alamu ya jima tsaye a wajen yana kallonta. Da murmushi ya ji farin ciki ganinta a falo tana kallo. Kallonta kawai yake yi, yana jin ƙaunarta na ƙara samun gindin zama a cikin zuciyar shi. Tunda yake bai taɓa son mace kwatankwacin irin son da yake ma Baraka ba. Ji yake tamkar ya bata dukiyar shi da rayuwar shi ba su da in bata tamkar dukiyar shi da rayuwar shi ba su da amfani. Ya ɗauki ɗamarar bata kariya iya ƙarfin shi. Sannu da zuwa. Da hanzari ta isa gare shi tana kiciniyar raba shi da katuwar ledar hannun shi da jikin shi ya haɗa ta. Ƙamshin turaren shi na huda ta. Na yi farin cikin dawowa da na same ki a cikin ƙoshin lafiya. Baby darling, me kike da buƙata yanzu? Ba na cikin kowace matsala. Ganin mama kawai nake so in yi ko kuma in ji muryarta. Hannunta ya za kamo zuwa cikin falo. Zama ya yi a kujera ya ɗaura ta a cinyar shi yana duban ta, wutar son tana ruruwa a zuciyar shi. Sai mu kira Abba kenan in yana gida ya haɗa mu da maman ko? Kai kawai ta ɗaga mishi. Lambar tangarawan Bala Caca ya lalubo, amma sai ya ji ta a rufe. Ina ga abin da za a yi shine tashi ki shirya in kai ki ga mama, sai ki siya mata waya da za ku dinga gaisawa. Murna da tsalle ta yi, wash Allah ciwo na, ta ce, domin tsallen da ta yi ya fama mata wajen ɗinkinta. A hankali ta shige ɗaki, shi ma ɗakin ya nufa don shiryawa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka shirya suka fito. Wani babban kanti ya shiga da ita ya dinga siyayya kamar mahaukaci. Sai da ya ciccika manyan ledoji har da su kayan masarufi duk sai da ya siya. Sai suka kama hanyar Zaria. A cikin awa 7 suka shiga garin na Zaria. Magariba tana shirin sawo kai. Baraka da sallama ta shiga cikin gida cikin zakuwa tare da son ganin yan uwanta da mahaifiyarta. Da Alawiya ta soma cin karo tana bakin murhu tana tuka musu tuwon dare. Ta jiyo muryar yar uwar tata kamar daga sama. Jin muryar ta shi ya sake karya ma Alawiya zuciya. Kuka ta shiga rera sharewa. A gaban ta Baraka ta tsuguna da kyar tana ciccije leɓe saboda azaba, zuciyar da tab da fargaba. Yaya Alawiya, me ke faruwa? Sannan ina mama da baba? Na ji gidan shiru. Mama ba ta saba zaman kurya ba. Mama, dukkan su hukumar 'yan sanda sun tafi da su. Ba ta labarin duk abin da ya faru a daren jiya tai. Hawaye ne suka soma gudana a gurbin idanunta, hankalinta duk ya tashi. Tana tafe tana harɗewa, kafafunta na fama mata ciwon ta. Ta fita waje. Yana jingine a jikin motar shi ta fito tana haki. Kuka ta fashe mai da shi, ta kasa magana sai nuna mai cikin gidan nasu take. Kutsa kai ciki shi dan a tunanin shi rasuwa aka. Alawi ya samu tana kuka, su Rumaisa ko suna gefe sun haɗa kai da gwiwa. Tambayar ta abin da ke faruwa. Alawiya ta labarta mishi iyakar abin da ta sani. Ba komai, za mu je mu dudduba. Madaka madaka ta 'yan sandan za a same su. Ku kwantar da hankalinku. Ka taimaka ku tafi da Rumaisa, za ta kula da su Aisha. Wallahi ban da nutsuwa sam har sai na ga halin da su mama suke ciki. Dole ya kaɗa mata kai ta shiga tura keken guragunta zuwa waje. Rumaisa kuma ta tattara kan ƙannenta suka shige ɗaki bayan ta gama raba musu abinci. Suna tafe a mota, Baraka da Alawiya sai kuka suke rera mai, shi kuma a wajen shi jin kukan Baraka tamkar fitina ne a wajen shi. Haka suka yi ta zaga madakata madakatar 'yan sanda. Da ƙyar suka samu madakatar da aka kai su Bala Caca. Saminu ma yana wajen ana ta fafutukar yadda za a yi, amma abin yana ta ƙara zama babba domin yaran Hajiya Jidda sun ji labarin rasuwarta har sun zo kuma sun ce kotu kawai suke buƙatar a maka su. Zaria Kongo suna ofishin 'yan sandan a bayan kanta, amma mai cacar baki ake ta zabgawa tamkar gidan biki. DPO ne ya shigo, ga baki ɗaya kowa ya shiga taitayin shi. Wani kallon banza ya zabga musu Alhaji Muktar. Ya zabga musu Alhaji Muktar ya ce, "Yallaɓai, ina so mu gana ne." Cikin fara'a ya ce, "Bismillah, a same shi a ofis." Wucewa yayi, Alhaji Muktar ya wuce ciki. Ladi tana bayan kantar nan, zuwan su Baraka ya kunyata ta ainun domin tana zaune ne tana shayar da diyarta cikin hijabi. Bala ta kuwa ganin sirikin shi bai sa ya sarara ba. Yaran Hajiya Jidda dama tun da suka zo suke tashanci a wajen. Kai da ka gansu ba ka ce matan aure ba ne har da yaran su ba. Lauyan Hajiya Jidda ne ya ƙaraso, shi ma yana son ganin DPO. Isa aka mai ya shiga ofishin shi ma.
DPO, dama ni abin da nake gani, ita wacce babu ruwanta bai kamata a ce ana ta riƙe ta ba. Ba ita ta aikata wannan kisan ba, kuma kowa ma ya shaida. Ni ina ganin har ba da belinta shi yafi. No Alhaji, ban ƙi ta taka ba, muna kan wasu bincike ne sosai, domin ita kanta marigayiyar dama muna bincike a kanta. Akwai tsohon rikici da dangin mijinta can baya suka kawo gabanmu. Da zarar mun kammala abin da muke buƙata da za mu sake ta. DPO, ka taimaka, jego take kuma babu sa hannunta akan wannan kisan. Mai shari'a Gaddafi Tukur, lauyan Hajiya Jidda, ya ce, ranka shi daɗe, ina ganin tsare su dukka a nan zuwa a gama bincike zai fi. Mu ma a namu ɓangaren muna gudanar da binciken namu. A yanzu ma izinin ka na zo nema, ina so in tattauna da ahalin Bala Caca. Dama DPO ya bashi, ya yi mishi godiya ya fita. Alhaji Muktar ya ce, ranka ya daɗe, za mu iya kiran lauyan mu kenan mu ma ko? Da na so ka faɗi ko da nawa ne sai a rufe rikicin, tun da mu ne da ƙasar. Kuma ina jiye maka sanadin wannan kakin naka, sulhu a tsakanin mu zai fi. DPO ya dube shi da kyau ya ce, gaskiya da amanar da na riƙe shi ne mafarin ɗaukaka ta a rayuwa. Bana tsoron mahaluki akan cika bakin zai mun abin da Allah bai mun shi ba. Ita gaskiya gaskiya ce, ƙarya kuma ƙarya ce, ko da da lu'u-lu'u za a yi mata ado ba za ta ɗauki idon mutane ba. Alhaji, fitar min daga ofishi da. Alhaji Muktar ya fito yana huci ta zage-zage. Mai shari'a kuwa har ma ya gama tambayoyin da ya dace yi ma su Bala Caca, ya tafi tare da yaran Hajiya Jidda. To baba, ina ganin abin da ya dace zan yi ma lauya magana, zai zo ya yi muku tambayoyi, kar a ɓoye mai gaskiyar lamarin tunda sun dage sai an shiga kotu. Har barazana na yi musu amma a banza. DPO yana da amana ya kuma burge ni. Bala Caca ya ce, ka ga wannan annamimiyar ita ta ja mana wannan masifar. Rabi makirar mace ake faɗa maka. Aurenta bai tsinana min komai ba don ta haifi yara maza ne kawai nake raga mata. Fitinanniyar shegiyar mace ce. Ko da yake barewa ba ta yin gudu a ce ɗanta ya rarrafe. Kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Su Rabi bana za a haihu a kurkuku kenan. Ladi tsabar kunya ji take tamkar ƙasa ta tsage ta faɗa saboda duniyanci irin na Bala. Bai san Alhaji Muktar yanzu sirikin shi ba ne. Washe gari Inna ta dawo ta riski wannan tashin hankali wanda ba a sa mishi rana. Ƙaramar magana ta zama babba. Alhaji Muktar ya ba su lauyan shi. An shiga bincike ta kowane ɓangare. Baraka ba ta so ta koma gida ba. An shigar da ƙara kotu. Ranar Litinin za a yi zaman farko. Ladi da Bala ta ci an sallame su bayan bincike da aka gama gudanarwa ta wannan ɓangaren. An tafka shari'a sosai, kuma duk wani bincike da aka gudanar wannan bugun da Rabi ta yi ma Hajiya Jidda ne aka yi ajalinta. Kotu ta yanke ma Rabi zaman gidan kaso na shekara 10 sakamakon kuɗin diyya da yaran Hajiya Jidda suka buƙaci a ba su. Miliyoyin kuɗi aka yanke musu sosai. Saminu ya shiga ya fita ya bi iyayen gidan shi sun ba shi kuɗi amma da wani sharaɗi da uban gidan nashi ya yanke mishi mai tsauri. Saminu dan son ceton mahaifiyar shi bai tsaya tunani ba ya amince da buƙatar uban gidan nashi. An biya diyya, Rabi tana gidan gyaran hali ga ƙaramin ciki a jikinta. Baraka kuma jirgin su ya ɗaga zuwa ƙasa mai tsarki don gudanar da umara tare da yawon buɗe ido. Binta ma jirgin su ya tashi zuwa Saudiya tare da jama'ar da za a kai wanke-wanke. Katsina, wace ce Khadija? Mahaifiyar haifaffiyar garin Yola ce, Bafulatanar asali. Suna zaune a ƙauyen Mayo Belwa da ahalinta. Mafarin labarin nata ya samo asali ne daga lokacin da ziyara ta kawo mai shari'a Mayo Belwa. Ya haɗu da Khadija akan hanyarta na zuwa tallan nono. Tun daga nan Allah ya ɗarsa ma Khadija son mai shari'a, wanda cikakken sunan shi Saifullahi Alƙali. Mahaifin shi alƙali ne a babban kotun da ke Katsina. Saifullahi mai shari'a ya kasance manemin mata, mazinaci, mayaudari. Tun da ya kalla idanu akan Khadija ya ji yawun shi ya kaɗa, nan ya ɗaura ɗamarar yaudararta. Abunka da 'yar ƙauye wacce bata waye ba, mai shari'a ya cika ta da yaudarar shi da iskanci kala-kala wanda 'yan matan birnin ma wayayyu ba su tsira a gun shi ba. Har sai da ya ci nasarar keta ma Khadija alfarmar budurcinta, sannan ya tsallake ya gudu ya barta da abun kunya a gari. Daga lokacin da ciki ya bayyana a jikin Khadija, daga lokacin iyayen Khadija suka tsangwame ta, dukan yau daban na gobe daban. Wani ɗakin tumakai aka samu aka jefa ta a ciki, a nan take rayuwa tare da awakai.
Ƙauye kuma ya ɗauka maganar duniya aka ce ba ta ɓuya. Fulani gashi ba sa raina abun kunya. Nan fa fita ma cikin taro ya gagari mahaifan Khadija. Ƙannanta mata jama'ar ƙauyen su kan ƙannanta mata jama'ar ƙauyen suka tasa su gaba da tsangwama.